Sardaunan Maula abu ɗaya talin tal zai yi daga nan ban ƙara mangara shi kwata-kwata. Shine ya hito ya ba iyayenmu 'yan ɗariƙa haƙuri, domin ga wani cin mutunci da ya yi dangane da maulidi. Kuma cin mutuncin ya haɗe ne da iyayenmu 'yan ɗariƙa masu maulidi, sai ya haɗe da kiristoci. To kawai iyayenmu za ka ba haƙuri, su kiristoci ƙyale ni na roƙa maka alfarma wurinsu, saboda mutane na ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, su iyayenmu 'yan ɗariƙa su za ka hito ka ba haƙuri. Cewa ya shi maulidi ya ce duk ɗaya ne da Kirsimati, babu bambanci. Har ya kawo mu ƙarana ya ce ana kaza wurin Kirsimati, kuma maulidi ma ana yin kaza, ya haɗe su. Bari ku ji don Allah.
To.
Eh, bari ka ji. Ka san da haka suke yi, amma yanzu bai isa ya toya wannan bayanin ba.
Ƙwarai kuwa.
Saurari ka ji, saboda sun mangaru yanzu. Bari ku ji yanzu.
A zo mu tsaya mu kalli maulidi wurin karan kansa. Ina so dan Allah ku faɗa mun menene bambanci tsakanin maulidi da Kirsimeti. Yanzu har gwamnatin tarayya ta gane. Idan ta zo ba da hutun maulidi, sai ta hada da na Easter. Sai ta ce da maulidi da Good Friday da Easter Monday. Gwamnati ba ta hada ake ba. Zan tambaye ku. Ranar maulidi, Kiristoci idan za su yi Kirsimeti suna kukkulla kyallaye ko ba sa kullawa? Yan maulidi suna kullawa da balan-balan ko ba sa kullawa? Kiristoci in za su yi Kirsimeti suna dukan, suna kada badujala ko ba sa kadawa? Yan maulidi in za su yi maulidi suna kada badujala ko ba sa kadawa? Kiristoci idan za su yi maulidi suna hada maza da mata ko ba sa hadawa? Yan maulidi suna hada maza da mata ko ba sa hadawa? Kiristoci in za su yi Kirsimeti akan kira mata su yi waƙar zumunta ko ba a kiransu? Yan maulidi in za su maulidance akan kira mata su yi waƙar bege ko ba yi? Kiristoci suna yin yanke-yanke a ainihin Kirsimeti ko ba sa yi? Yan maulidi suna yanke-yanke maulidi ko ba sa yi? Kiristoci suna yin kuli-kulin hajiya da na kubura da na rakiya ko ba sa yi? Yan maulidi suna yin na hajiya da kubura da rakiya. Sun yi kama ko ba su kama ba? Kiristoci Annabi Isa ne ya sa su Kirsimeti? Yan maulidi Annabi Muhammadu ne ya sa su maulidi? Sahabban Annabi Isa sun yi Kirsimeti? Sahabban Annabi sun yi maulidi? Kiristoci suna ba Annabi Isa siffofin Allah Kirsimeti ko ba sa yi? Yan maulidi suna ba Annabi Muhammadu siffofin Allah wajen maulidi ko ba sa yi? Kiristoci ranar Kirsimeti suna cika hanya, su tare hanya, su hana yan babur, su hana jama'a walwala ko ba sa yi? Yan maulidi suna tare hanya, su hana jama'a walwala da shaƙatawa da. Ku faɗa mun menene bambanci tsakanin yan maulidi da Kiristoci?
Kai, yan ɗariƙa sun kai masu haƙuri mana. To yanzu ka diba, har suka gama wannan abin, yan ɗariƙa ba su taɓa ƙararsu ba ko sau ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Ba su taɓa ƙulla musu wani makirci ba, kawai suka basu suka ci karensu ba babbaka. Wai yau saboda mun zo muna mangara, iyayenmu ko kuka yi wannan abun.
Ƙwarai kuwa.
Su suka koya mana karatu, malamanmu ne, kuma su suka haihe mu, kuka yi masu wannan abun, kuma ku ce wai ba za mu mangare ku ba. Yanzu kai ko dan darajar manzon Allah ba za ka ga girman shi ba, tunda an ce taron dan shi ne aka yi, amma baka jin kunya ka haɗa shi da zancen Kirsimati. Su kuma kiristocin da kake ci musu mutunci, abin da nake so yanzu ka ba iyayenmu haƙuri, su kiristoci ni zan roƙan ma arziki wurin su. Ba kun rataya min kuros ba? Kun ce ni kirista ne, to za ku ci wannan albarkacin, zan je in ba su haƙuri, in yi masu bayani, kuma za su fahimta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma su duk wata aƙida da ba ta su ba, kaga yanzu iya cin mutuncin ƙarshe da za su yi ma 'yan ɗariƙa su yi masa wannan ko, to sai suka ce wai duk da hakan wai gara ma su da 'yan Shi'a. Duk wannan yadda ya danganta su da kiristocin, yanzu haɗe sai da kiristoci. To bari ka ji abin da ya ce kan kuma su 'yan Shi'a.
Duk taɓargazar 'yan Tijjaniya da 'yan ɗariƙa, duk hawa hawa da bagada bagada da kuka ji suna yin nan, ƙara su da ɗan Shi'a. Ƙara su da wa? Ƙara su da ɗan Shi'a. Mun fi kusa da su fiye da 'yan Shi'a. Mun fi musu zaton shiriya fiye da 'yan Shi'a. Mun fi musu tsammanin su gane gaskiya fiye da ɗan Shi'a.
To yanzu saboda Allah, duk wannan abin in ban da wuta ta kai wuta, wanda ya wannan cin mutunci me zai hada shi da kuma 'yan ɗariƙa?
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Amma yau waɗanda ya kammale din ya ce ma mutunci, ya haɗe su, ya ce da Kirista da ɗan ɗariƙa duk abu ɗaya ne, yau kuma su ne yake neman taimakon su dalilin mangaren masu.
Haka yake.
Su kaga dai haɗe su ne da 'yan Shi'an Da 'yan ɗariƙan da Kiristocin ya yi musu bugu guda ko? To yau kuma waɗannan su ya kammala kuma yake neman taimakon su dalilin mangara masu suka.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Kuma alaramma, akwai mugun zargi da ake musu. Shi kanshi wannan taron da suka yi, hanyar maula ce suka gani. Kaga mu yanzu in za mu yi taron Kiristoci, abu ne wanda a aljihuna cikin yadda Allah nake sa kuɗi a financing duk wani wanda zai za mu gayyaci, da 'yan ɗariƙa a ciki, da Ashabul Kahfi a ciki, da 'yan Ƙadiriya a ciki, amma ba wani wanda zan nemi taimakon naira ɗaya hannun shi.
Gaskiya ne.
Ni ke yin wannan abun ko?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu shi wannan abun akwai zargi mai ƙarfi da cewa kuɗi suka ansa wajen gwamnati suka shirya wannan taron, gani suka yi wannan ƙofar mata maula ce da muka daɗe, to nan wata hanyar maula ce, ga su nemi agaji, mangara ta musu sauƙi, sannan kuma su samu hanyar maula.
Ƙwarai kuwa. Za a rage.
Eh, saboda za a hidima a rage ai.
Ƙwarai kuwa.
Kaka sara kaka. To yanzu wanda dai ka kammale din yanzu ga baki ɗaya kai masu kuɗin goro da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa da Kiristocin, kai masu bugu guda. To yau kuma su kake neman taimakon su dalilin mangaran masu suka.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kaga yanda kaga ɓangaren abin da ya shafi harkar Kiristocin nan, sun yadda sun dawo sun gane haɗa kai da su a zauna lafiya, kowa ya addini shi shine daidai. Duk abin da kuka san na faɗa wurin wa'azi, wallahi a hankali sai kun dawo kan shi.
Haka yake.
Kaga magana ƙayyade iyali da kuke yakata a kai, wallahi sai kun dawo kai, sai kun gane ƙayyade iyali daidai ne, ba laifi bane.
Gaskiya ne.
Kaga magana wannan hadisan da muke cewa a zaɓe, akwai ƙarairayi suna nan cikin Bukhari da Muslim. Wallahi in dai za ku yi abin dan Allah, nan gaba su ma sai kun gane, sai kun zo kun riƙa tacewa dole.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da kuka ga na zo da shi na gaskiya, wallahi azimi a hankali sai kun gane, amma girman kai ne zai hana ku zo ku ce mun gane masu suka yayi gaskiya, sai dai ku rabo. To ni kuma wannan rabo, wannan munafurci shine ban yarda da shi ba. Wannan shine ba zan yarda ba.
Gaskiya ne.
Dole sai kun zo kun ce kun gane, saboda haka Allah ya ce ana yin tuba.
Ƙwarai kuwa.
Ita tuba tana da ka'ida, illa lazina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Kaji ka'idar tuba, illa lazina tabu, waɗanda Allah yake ma afuwa sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, kuma suka gyara, suka daina wannan rashin mutuncin.
Gaskiya ne.
Kuma wa bayyanu, suka yi bayani, suka ce abinda muka yi da kuskure ne, shi kawai ake nema wurin ku yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Allah
Haka yake.